Alaikum, barkamu da haka, barkamu da saduwa da ku. A dangane da wayansu videos da muka nuna a Salinga TV kwana 2 ko 3 da suka wuce, na farko inda muke kira ga wani gwamna a jihar Amina a arewacin Najeriya, da ainihin bayan an yaba masa ƙwarai da gaske, wanda yake kuma yabon ba ainihin na baki ba ne, zahirance an gani kuma irin ƙoƙarin da yake gurin ainihin sauya fasalin jiharsa. To wannan bidiyo ya ja hankalin al'umma ƙwarai da gaske, wanda yake a cikin mun kira wannan gwamna da ya yi ƙoƙari kuma ya canza fasalin ainihin biyan mutane, musamman ma ma'aikatan gwamnati, kasancewa ya sallami mutane da dama a cikin ma'aikatansa a wannan jiha tasa. To muka jawo hankali akan ya kamata kuma a kula da ainihin haƙƙoƙinsu, domin yana da kyau mutum yana gama aiki a ce an sallame ka kuma ga haƙƙinka. To kaga wannan mutum ba zai shiga wani damuwa sosai ba. Ganin haka, a bidiyo mu na biyu, wani ɗan mai ɗan takarar majalisa, wato Muhammad SI, ya kira daga Abuja, yake ainihin cewa shi wannan gwamna ba wani ba ne, Nasiru El Rufai ne, babu wani abun da ya musu a jihar Kaduna. To yayi dai bayani. To wannan ya jawo hankalin wa'insu masu kishin jihar Kaduna da suka ɗauki wannan shiri, nauyin wannan shiri da muke gabatarwa yanzu, akan cewa ya kamata Salinga TV ta shiga gari ta nuna ma ainihin mutane irin aikace-aikacen da ainihin gwamna Nasiru El Rufai ya yi. To babu shakka mun leƙa gurare daban-daban, a ɗauka daga ainihin babban tsakiyar titin tsakiyar Kaduna, wato Central Market kenan, inda yanzu haka za ku ga ana ainihin aiki ne dangane da ainihin irin go-slow da ake samu, wato traffic jam da ake samu a wannan guri, wanda yake gashi za a yi ainihin gada irin pass under ɗin nan, da kuma masu shiga gari su su wuce sama, sannan kuma masu zuwa su kuma su wuce ta ƙasa. Da in aka wanda ya san gurin ya san nan ne ake ce mishi Leventis roundabout. To yanzu babu wannan roundabout ɗin. Saboda mene? Saboda a sauƙaƙa ma al'umma ainihin zarafin wuce wannan guri ba tare da sun wahala ba. Sannan kuma an ka duba Waff Road, an riga ma an gama shi tun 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 tuni, wato an riga ma an daɗe da ainihin gama shi. Ne a ɗaya daga cikin titina da ka ɗauko daga NEPA roundabout kai miƙe har zai kai ka kan Sultan Road, shi ma an riga an gama, ana ta bin wannan hanya. Sannan ka duba hanya kuma da ya ɗauka wanda zai kai ka nursing home, shi ma tun yaushe an riga an gama, wanda yake na tabbata wanda ya ga wannan guri ya san yadda hanyar nan take da zai ce to nan kuma ina ne, anya Kaduna ne? To babu shakka jihar Kaduna ne wannan. Sannan muka ɗauka kuma hanyar Tafawa Balewa, wanda shi ne zai kai ka har Kasu, wannan shatale-tale ɗin nan, shi ma yanzu in ka je gurin sai kai mamaki, ce to ina wannan shatale-talen yake na wajen gidan Commissioner of Police, shi ma bata, saboda ainihin hanya ko kuma wannan ce tsarin gyare-gyare da ake na a canza fasalin jihar Kaduna, shi ma ya biyo ainihin ta wannan guri. Yanzu haka ganin idon ku ne ana ta ci gaba da wannan aiki. Ga kuma can wajen ɓangaren Kasu, shi ma wanda ya san Kasu sosai zai ce subhanallahi, ya aka yi haka guri ya canza kuma ya yi kyau. Wato duk wanda ya kwana 2 bai shigo jihar Kaduna ba, na tabbatar ko in ya shigo yanzu tabbas zai ga lallai jihar Kaduna ta canza. Sannan kuma idan mutum ya koma ainihin ya shigo ta Kawo, shi ma zai ga lallai aiki kan aiki an riga an yi nisa ma da wannan ɓangare da makamantansu. To wannan kaɗan daga cikin aikace-aikace da ake yi na ainihin hanyoyi kenan da ake ainihin faɗaɗa su da kuma sababbin hanyoyi da ake ƙirƙirowa a jihar Kaduna. Kamar yadda wanda suka ɗauki nauyin wannan shiri, wato wayansu bayan Allah ne masu kishin jihar Kaduna, suke cewa a gaya ma shi Honorable Muhammad SI cewa ya bar Abuja ya dawo Kaduna ya zauna ya ga irin ci gaba da ake, ba yana can Abuja ba, shi bai ma san abin da ake a Kaduna ba, ya kira waya ya riƙa cewa ba a yi kaza ba, ba a yi kaza ba, ba a yi kaza ba. Wannan kaɗan kenan daga cikin aikace-aikacen mai girma gwamna El Rufai na jihar Kaduna. To masu kallon mu, kun ji kamar da na shaida muku, wannan wayansu bayan Allah ne masu kishin jihar Kaduna suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ainihin shirin. Muna godiya ga masu kallon Salinga TV, ana sharing, ana kuma subscribing channels ɗinmu a YouTube da sauransu. Mun gode ƙwarai da gaske. Salisu Umar Salinga nake cewa a kasance tare da mu a cikin wani shiri na gaba.